Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne zaurance. Idan aka ce zaurance, magana ne da akan yi cikin hikima ta hanyar tsatsalma waɗansu haruffa a tsakankanin gaɓoɓin kalmomin da ke ɗauke cikin wannan zance. Ma'ana, a kowace kalma akan datse iya gaɓoɓinsu, sannan sai a jejjefa waɗansu haruffa a cikinsu, ta yadda idan ba wanda ya fahimci ma'anar abin da ake nufi ba ko kuma irin hikimar da aka yi amfani da ita, ba zai taɓa iya fahimtar maganar ba. Hakan ya sa ake wa zaurance kallon ɓadda bami ko kuma gagara gwari. Ana iya amfani da haruffa mabambanta domin gudanar da zaurance. Sannan zaurance al'ada ce ko kuma ɗabi'a ce na matasa. Don haka ana iya samun wani nau'i na zaurance a irin wannan yanayi na wani sashe ya bambanta da na wani sashe. Ma'ana, za a iya samun unguwanni mabambanta, kowace unguwa da irin nata salon zaurancen da irin hanyar da take bi domin gudanar da zaurance, ta yadda idan ba ɗan unguwan ba, ba zai fahimci komai ba daga cikin wannan nau'i na zaurancen. Haka saurayi da budurwa sukan zauna su biyu su shirya su tsara yadda za su riƙa gudanar da nasu zaurancen, ta yadda ko da a ce a cikin dubban mutane suke, za su iya ci gaba da zancensu ba tare da an fahimci me suke cewa ba. Kenan a nan zaurance a al'adance wata muhimmiyar hanya ce da akan iya sakaya magana. Kenan a cikin zaurance za a iya tattauna abin da bai shafi waɗansu ba, abin da ba a buƙatar waɗansu su sani. Ana iya tattauna sirrika a cikin zaurance. Idan muka ɗauki misali da harafin ka, za mu yanka kalmar zakara zuwa gaɓa-gaɓa, sai mu saƙa ka, ka, ka a tsakankanin gaɓoɓin da ke cikin wannan kalmar. Za mu samu haka, akwai zakara. To a tsakankaninsu sai mu tsatsalma ka, a nan za mu samar da zaka, kaka, raka. A gaba ɗaya ya zama zaka, kaka, raka. A nan idan ba mutum ya fahimci cewar ga manufar abin, ga ainihin gaɓoɓin da ke cikin kalmar, sannan ga harafin da aka tsatsalma ko aka jejjefa ko aka sassaƙala a cikin gaɓoɓin kalmar zakara ba, ba zai iya fahimta ba. Ka zo ka ce wa mutum zaka, kaka, raka, ba zai fahimci abin da kake nufi ba, matuƙar bai san hikimar da kai amfani da ita ba. Kalmar makaranta na ɗauke da gaɓoɓi guda huɗu: akwai ma, akwai ka, akwai ran, akwai kuma ta. Idan muka sassaƙala wani harafi kamar mu ce ka ɗin, abin da za mu samu a nan maka, kaka, ranka, taka. Idan aka haɗa su gaba ɗaya zai ba da maka, kaka, ranka, taka, maka, kaka, ranka, taka. Wani zai ce, ah, wannan me yake cewa ne? Ka zo ka cewa mutum maka, kaka, ranka, taka, ce me kake nufi ne? Ba zai gane ba. A nan ka ɓadda shi, ya zama bami, ya zama wawa, ya zama gwari. Bahaushe da ya ce gwari yana nufin wanda bai fahimtar magana. Ana iya amfani da wani harafin mai ɗauke da gaɓoɓi guda biyu, kamar misali wala, ma wala, ka wala, ran wala, ta wala. Kun ga ana akwai ma, ka, ran, ta. Idan ka haɗa su gaba ɗaya ya zama makaranta, zai zama mawala, kawala, ran wala, tawala. Zan tafi, zan wala, ta wala, fi wala, zan wala, ta wala, fi wala, ma wala, ka wala, ran wala, ta wala. Zan tafi makaranta. Wannan shi ake nufi da zaurance a harshen Hausa ko kuma a cikin al'adun Hausa da ake samu ƙarƙashin adabin gargajiya. Mu haɗu a darasi na gaba.
Naku Yakubu Muhammad.